Shin kun mallaki katin zaɓen ku? Ni dai na mallaki nawa, kuma da shi ne kaɗai za ku iya kada ƙuri'arku, ku zaɓi wanda kuke so ya shugabance ku a kowane mataki. Idan har akwai alƙawurkan da kake ganin gwamnati ta gaza yi maka, to da wannan za ka canza ta. Haka ma idan daɗinta kake ji, to da wannan ne za ka ƙara zaɓar ta ta ci gaba da mulki. A ƙididdigar da hukumar zaɓe ta fitar, cikin mutane fiye da miliyan 96 da suka yi rijistar katin zaɓe, yankin arewa maso yamma da ya haɗa da Kano, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi da Jigawa ke da kaso na mafiya yawan masu rijista da suka zarta miliyan 22. Sai dai duk da wannan, jihar Kano ita ce ta biyu a jihohin ƙasar nan da ke da yawan masu rijistar katin zaɓe fiye da miliyan 6. Sai kuma yankin kudu maso yamma da ya haɗa da jihohin Legas, Ogun, Osun, Oyo, Ekiti da Ondo da ke da masu rijista fiye da miliyan 18. Kuma Legas da ta fito daga yankin ita ce ta ɗaya a yawan masu rijistar katin zaɓe a ƙasar nan fiye da miliyan 7. Kudu maso kudu na da fiye da miliyan 15, arewa ta tsakiya na da fiye da miliyan 12, sai kuma kudu maso gabas na da miliyan 11 na masu rijistar katin zaɓe. Ana dai ci gaba da raba katin zaɓe, amma ga waɗanda suka yi rijista ko kuma waɗanda suka yi gyara. Ku je ofishin hukumar zaɓe INEC da kuka yi rijista domin karɓar katin ku. Domin kuwa har yanzu akwai katunan zaɓe, wato voters card, na fiye da mutane miliyan 20 a ƙasar nan da ba su karɓa ba. Kada ku manta dai, wannan ita ce damar ku ta samar da canji, kuma ku tuna ƙuri'arku ita ce 'yancinku.
Premier Radio.